Dakata! Ba na son wani abu da zaka gaya mini. Iya abin da na gani ma ya isar min hujja.
Ya saki min haka? Yanzu Hasiya har kin fara zargi na?
Zargi? Zargi fa kace? Lalle wasu mazan ba sa kunyan yin ƙarya. Kai kana tunanin akwai wani abu da zaka ƙara faɗa da zai sa in amince da kai ne?
Akwai mana. In dai har kin tsaya ne miki bayanin da zaki fahimce ni.
Fahimta? Ba zan taɓa fahimtar ka ba Ahmad, tunda ka riga ka zama maha'inci.
Hasiya, yanzu kamar ni kike duba tsaba ido na kike gaya min haka? Me yasa me ki haka ne? Menene haka?
Lalle ka gama raina min hankali, amma ina zuwa. Bayan duk wannan cin amanar da kai, har ka ce akwai wani bayanin da za ka yi mun in fahimce ka? Ahmad, ka cuce ni. Ka cuci rayuwata. Da me wannan yarinyar tafi ni? Ahmad, me na rage ka a cikin zamanmu na aure? Ka cuce ni. Ka cuce ni Ahmad.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya. Hasiya, ta shiga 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 ciki. Yanzu kai Ahmed, ashe kai mutumin banza ne ban sani ba. Ashe ba ka da hali? Wannan wani irin shashancin banza shashancin wofi ne. Ka sa 'yan mutane a gaba ka rinka cutar ta, kana zaluntar ta. Yarinyar nan ashe bata taba gaya min ashe abin da kuke ciki kenan ba. Sai yau Ahmad, ashe ba ka da tunani ba ka da hankali.
Umma, ba haka ba ne ba, ki bari ne in ki bayani mana.
Ƙaniyarka. In ba haka ba ne ya ne? Eh, me yasa baka yi magana tun tana zaune ta a gabanta ba?
To ai ban yi haka ba ne.
Tsaya Ahmad. Kai ka taba ganin wata mace da za ta yi aure ta ce ba ta son ta ga ta haihu? Ai ko dan ta huta da gorin dangin miji, ai ta nemi haihuwa. Har bokaye da malamai bi ake dan a samu haihuwa.
To ai umma, in ta samu ciki ne, duk lokacin da ta samu ciki tana masifar wahala ne. Kuma likitoci suka bani shawarar cewar ya kamata ta huta. Shi isa kawai ake zubar da cikin nan, tana wahala sosai.
Wahala? Ai ni ba atishawa ne na haife ka ba kai ma. Ko an gaya maka atishawa ne na haife ka? Ai kai ma sai da na sha wahala tun daga wata ɗaya cikin ka har na haife ka ka zo duniya. Ba wai atishawa ne ka fito ba. Ka taba ganin an samu ɗa ba a sha wahala ba? Kai ka taba gani? Wannan ai zancen banza ne, zancen wofi kake min. Wallahi tallahi ka fita daga ido na Ahmad na rufe. Ranka zai mugun ɓaci a gidan nan.
A'a, umma, ki yi haƙuri, in Allah yadda zan gyara.
Wannan ai zancen banza ne.
Umma, ki bari in kai ki gida mana.
Da kai ka kawo ni ko da kai ka kawo ni gidan ba na so.
To ko kuɗin addini.
Ba na son kuɗin naka.
Ina yi miki godiya da irin gudunmawar da kika bani da lokacin da Hajiya ta zo baki gaya mata gaskiya al'amarin da ya faru ba.
Ahmad, ka riƙe godiyanka. Ba na son ta. Domin kai ba mutumin kirki ba ne. Ba na maka kallon nagartacce kamar yadda nake maka a da. Saboda ni ba ka so ka haɗa jini da ni, shi yasa ka hana ni haihuwa. Gashi yau ka je ka ɗauko ɗan shege ka kawo gida. Ahmad, ka dube ni, me na rasa? Me na rasa da zaka je kana neman karuwai? Me za ta yi maka? Wani farin ciki za ta baka? Ni da ba zan iya baka shi ba. Ahmad, ka cuce ni.
Wato wallahi tallahi ban san yadda aka yi abin nan ya faru ba. Kin gane ko? Wato yadda abin nan ya faru.
Kawo minti.
Shikenan. Dogon labari, ka zauna in baka labari.
Me nake? Wai cire min kaya?
Yallaɓai, ya kamata ko wanka ka tsaya ka yi mana ko don ka ji ƙarfin jikinka.
Ke ba ni guri, ba ni guri. Hello Mustapha. Na'am, kana ina ne da Allah? Eh wallahi akwai matsala ne sosai. Ina so mu haɗu ne za mu yi wata shawara. To zan zo in same ka. Okay. Da na farka na ganna a wannan halin, na tambaye ta na ce da ita, me ya kawo ni nan? Bata bani amsa ba. Amma wallahi tun da nake ban taɓa aikata zina ba.
Dallata, ba na son jin wannan tatsuniyar taka. Ahmad, na tsane ka. Na tsane ka.
Wannan muke so ka kashe mana.
An gama.
Abin da nake so da kai, ba na so ka ba da wata dama wadda jami'an tsaro za su samu wata kafa da za su iya yin bincike akan wannan lamarin. A kiyaye.
Wannan aiki na ne, ba sai an tsaran yadda zan yi ba.
Amma ina ganin Musti kuwa babu wata matsala.
Wannan me yake cewa?
Share shi kawai. Na san za ka iya. Na yarda da kai mutumina. Ba ka da matsala. Ka damu.
Idan aka bani kuɗina, babu abin da zai sa ba za ta mutu ba.
Ka je kawai. Shikenan sai na ji ka.
Ina jin.
Ka yi tsammanin cewa na mutu ko? To ban mutu ba. Allah ya tseratar da rayuwata. Yanzu lokaci ya yi da ya kamata a ce zan tona maka duk wani asirinka, tunda haka kake so a yi. Ka nuna min cewa kai ma ɗan akuya ne, to ni ma zan nuna maka cewa na fi ka makirci.
A'a, Nabila, ba haka ba ne ba, wallahi babu ruwana. Ba ni ne na safa aka kashe ki ba. Abokina ne wallahi. Me kika yi min da zan kashe ki? Kin ga, in dai kuɗi ne da na baki ba su ishe ki ba, kawai zan ƙara miki.
Ba zan yarda da wannan maganar taka ba. Ka yi wasanka babu nasara a ciki. Ni kuma yanzu zan fara nawa wasan. Kuma ina tabbatar maka da cewa ni ce da fili.
A'a, kada a yi haka. Dan Allah ki gaya min kina ina yanzu sai in zo in same ki.
Ka zo ka same ni a bakin ruwan tiga.
To shi kenan.
Yanzu ba za ka canza hali ba kenan? Kawai ka bani takarda ta tafi gidanmu. Ba zan yarda ba. Na ce maka ka bani takarda ta.
Kawai mu kashe shi.
Kisa fa ka ce. Ba mu da kai cewa za a kashe shi ba. Sannan duk wannan cutarwar taka ta ishe ni haka. Kuma fa ka gane cewa kuɗi mun samu a hannunsa daidai gwargwado.
Kina jin cewa aure na da ke zai iya yiwa matuƙar Ahmad yana raye a matsayin abokina? Ya zai na aure ki? Wace irin ƙarya kike tunanin zan iya masa da za ta ba da damar da za mu yi aure da ni da ke?
To amma ni wallahi duk wannan shirin namu ya kamata a ce mu canza wani.
Kin ga ba ni da wani shiri bayan wannan. Hello? Okay. To ba damuwa. Ga nan zuwa. Shi ne ya kira ni.
Shi ne? To yanzu menene abin yi?
Mafita ita ce kawai abin da na gaya miki. Ko kina jin tsoro?
A'a. Ka san wani abu, sweetie? Wallahi tallahi kwata-kwata ba na son rabuwa da kai. Ba na son duk wani abu da zai zo ya raba ni da kai.
Kar ki samu damuwa.
Allah ko?
Muna
I love you.
Love you too. Yeah. Ba ki da damuwa.
To shi ke.
Wannan kawai shi ne hanya.
Ba damuwa.
Yes, that's good. That's my girl. Huh.
Wato, Musti, abin da ya sa na ce ka zo. Wannan yarinyar ce ta kira ni a waya. Na rasa yadda zan yi mata.
Ba ta nan ai. Ta yi fushi ta fita saboda ta ji maganar da muke da yarinyar nan a waya. Na rasa me take nufi da ni ne. Ta takura wa rayuwa ta yarinyar nan.
Idan ta san wata bata san wata ba. Tunda haka ta ce, ka aikata abin da muka biya da duguma jiya mane ka sai.
Kisan kai?
Kware kuwa.
A'a, a'a, a'a. Haba Musti, ba haka fa muka yi da kai ba.
Karki da. Duk da dai ke ma yanzu na san ba wai wani wai amfani zaki min ba.
Ni ce fa. Ni ce fa.
Wannan wasan ya ƙare daga nan.